الله الله يا ربي يا الله، الله يا ربي يا الله، الله الله يا ربي يا الله، الله يا ربي يا الله، الله الله يا ربي يا الله، الله يا ربي يا الله، الله الله يا ربي يا الله، الله يا ربي يا الله، الله الله يا ربي يا الله، الله يا ربي يا الله، الله الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعد وبعد. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna gode Allah da ya ba mu damar sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na azumi. A wancan karo mun tsaya a kan laduban azumi, inda aka karanta hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man fattar sa'iman, duk wanda ya ba da abun buɗe baki ga wani mai azumi, to za a ba shi lada irin ladan wanda ya yi azumin, min gaira an yankusu min ajir sa'im shay, ba tare da an rage wani abu daga cikin azumin, daga cikin ladan wanda ya azumin ba. Hadisin da Imam Tirmidhi ya inganta shi. A yau za mu tashi a cikin min fawaid siyam, abubuwan da za a amfana da shi a cikin azumi. Allah maɗaukin sarki ya ce, ya yi lazina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, kutiba alaikum siyam, an wajabta azumi a kanku, kama kutiba alal ladina min qablikum, kamar yadda aka wajabta shi akan waɗanda suka gabata kafin ku, la'allakum tattaqun, ko ku kwa ji tsoron Allah. Akwai tsoron Allah a dalilin azumi, ana samun tsoron Allah, domin ko mutum zai iya buya ya ci ya sha ya fito fili ba tare da an sani ba, amma saboda azumin kuma baya yin haka, to kaga ya sa mishi tsoron Allah, kamar yadda ya zo a cikin suratul Baqara. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, as-siyamu junna. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce azumi junna, garkuwa ne. Hadisin da Bukhari da Muslim sun yi ittifaqi. Me garkuwa? Wiqayatun anil minan nar, kariya ne ga barin shiga wuta. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, kuma mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, man sama ramadana imanan wa ihtisaba, wanda ya azumin wata Ramadan imanan, yana mai imani da cewar shari'a ce ta ɗora masa, wa ihtisaban, yana sa ran samun ladan azumin da ya yi a wajen Allah ba a wajen kowa ba, gufira lahu ma taqaddama min zambi, an gafarta masa zunubansa da suka gabata. Hadisin da Bukhari da Muslim sun yi ittifaki a kai. Kuma ya ce, man kama ramadana, wanda ya raya watan Ramadana imanin, yana mai imani, wa ihtisaban, yana sa ran samun ladansa a wajen Allah, gufira lahu ma taqaddama min dhanbi, an gafarta masa zunubansa da suka gabata. Muttafaqun alai. Da aka ce man kama, ana nufin wal muradu salatu tarawi, ana nufin sallar tarawi. In kai sallar tarawi shine raya watan Ramadan din. Ilam ya akhil muslim anna Allah farada sawma wa huwa ibadatu. Ka sani ya dan uwa, Allah ya wajabta azumi, kuma azumi ibada ne. To ibada kuma ana so a kyautata yinta domin a samu sakamako mai kyau a wajen Allah. Za mu kalli kwanaki da ya haramta a azumce su, al'ayyamun lati ya haramu saumuha, kwanakin da ya haramta mutum ya yi azumi a cikinsu. Al'awwal yawmal idain, ranar idi guda biyu, idul fitr ranar karamar sallah, wa idul adha da ranar babbar sallah, haramun ne a azumce su. Liƙauli Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu, domin faɗar Umar ɗan Khattab, Allah ya da shi, yake cewa inna hadaini yawmaini, wayannan kwanaki biyun, naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an siyamihima, manzo sallallahu alaihi wasallam yayi hani akan azumtar su. Yawma fitrikum min siyamikum, ranar buɗe bakinku daga azuminku, wal ukhra wal akhar, ɗayan rana kuma yawmun ta'kuluna fihi min nusukikum, shine ranar da kuke ci daga abin layyanku, ay idul adha, ita ce babbar sallah. Rawahu Muslim.
Na biyu a cikin kwanakin da ya haramta a azumce su sune ayyamut tashrik, kwanaki na tashrik thalasa, kwanaki guda uku. Wahiyar alhadi ashar, shine 11, wasani ashar da 12, wasalis ashar da 13, min shahar zulhijja, a watan zulhijja. Faqad ba'asa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Abdullahi bin Hudhafa radiyallahu anhu. Domin manzo sallallahu alaihi wasallam ya aika sahabinsa Abdullahi bin Hudhafa yana kewayawa bi Minan, Amina, ya kulu, yana cewa: Allah ta sumu hazihil ayyam, kada ku azumci waɗannan kwanaki, fa innaha, domin haƙiƙa su, ayyamu aklin wa shurbin, kwanaki ne na ci da sha, wa zikrullahi azza wa jalla, kuma da ambaton Allah mai buwaya da ɗaukaka. Imamu Ahmad ya inganta wannan hadisin. Amma ana togewa daga cikin wannan haramcin alhaj, shine alhaji almutamatti da yake hajji tamattu'i, aw alqarin, ko da yake hajji qirani, idza lam yajid alhadiya, in bai samu hadiya ba a tare da shi. Shi wannan hanin na haramta yin azumi a kwanakin nan ban da shi. Shine wanda a can cikin Alkur'ani yake cewa fasiyamu salasata ayyamin fil hajji, zai yi azumin kwanaki 3 a cikin can yana aikin hajji, wa sab'atin idza raja'tum, kuma zai yi 7 in ya dawo. Ana magana alhaji da yake can kuma ba shi da abin hadiya. Sai na uku, ayyamul haid, kwanakin da mace take al'ada, wa nifas, da kuma kwanakin da mace take jinin haihuwa a kan abin da ya shafi mace. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin Sahih Bukhari yana cewa: alaysat iza hadat, shin mace bata kasance idan tana al'ada ba, lam tusalli, ba ta sallah, wa lam tasum, kuma ba ta azumi? Kamar yana cewa haka ne, ayin mace tana al'ada ba ta sallah, ba ta azumi. Fa zalika min nuqsani diniha, wannan yana daga cikin tawaya daga cikin addininta. Yana nan a cikin Bukhari, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mata suna da tawayar hankali. Wannan kenan. Sannan kuma abin da yake haramta shine saumul mar'a, azumin mace, wa zawjiha hadir, mijinta yana gari, illa bi iznihi, sai da izininta. Domin manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin da Bukhari da Muslim sun yi ittifaki a kai ya ce: la tasumul mar'a, kada mace ta yi azumi, wa ba'luha shahid, wa ba'luha, alhali mijinta, ai zawjuha, shahid, yana gari, illa bi iznihi, sai ta nemi izininsa. Gairu Ramadan, amma banda azumin watan Ramadan. Wannan su ne kwanakin da aka haramta a azumce su. Sai al'ayyamun lati yukrahu sawmuha, akwai kwanakin da kuma ba a so a azumce su. Can an haramta, nan kuma makruhi ne. Na farko, saumu yawmu Arafa, azumin ranar Arfa, lil hajj, ga alhaji, wal waqif biha, wanda kuma yake tsaye a wajen Arfa, biha, li qauli sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce: yawmu Arafa, rana ta Arfa, yawmun nahri, ita ma rana ce ta sallah, wa ayyamut tashrik, da kuma kwanaki uku, ida iduna, ita ce ranar farin cikin mu, ahlal islam, mu ma'abuta musulunci, wa hiya ayyamu aklin wa shurbin, kwanaki ne na ci da sha. Yana nan a cikin sunan na Abu Dawud. Yawmul juma'a munfarida, mutum ya azumci iya ranar Juma'a ita kadai, li qauli sallallahu alaihi wasallam, saboda fadarsa mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce: la tasumu yawmal juma'a, kada ku yi azumi a ranar Juma'a, illa wa qablahu yawmun aw ba'dahu yawm, sai dai ku yi azumi kafin Juma'an, Alhamis kenan, wa aw ba'dahu, ko kuma bayan sa, yawmun, da wata rana. Muttafaqun alai. Na uku, yawmus sabat munfarida, azumtar iya ranar Asabar ita kadai, liqauli sallallahu alaihi wasallam: la tasumu yawmas sabti, kada ku yi azumi ranar Asabar, illa fi mafturi da alaikum, sai dai a cikin abin da aka wajabta muku. Watakila kana rama azumi, wannan babu laifi. Wa in lam yajid ahadukum, idan ɗayanku yana azumi ranar Asabar bai samu abin da zai karya azumin ba da aka gaya masa wannan saƙon na ba a azumi ranar Asabar, illa liha a inab, sai ganyen inibi kawai ya samu, shine zai iya karya azuminsa da shi, a udi shajara, ko wani itacen bishiya, falyamdarhu, to ya tauna shi ya karya azumin, in dai ba zai hada shi da rana ta gaba ba. Sahihun, rawahu Ahmad. Sai na huɗu, saumu dahar, Ka azumci shekara ga baki ɗaya, shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a cikin Sahihi Bukhari da Muslim. La sama man sama abad, babu azumi ga wanda ya azumci shekara ga baki ɗaya. Man sama abad fala sama wala afdara, rawahu Nasa'i. Wanda ya azumin shekara gaba ɗaya, shi bai yi azumi ba kuma shi bai ci abinci ba. Sai kuma mai muwasilatu sawmu yawmaini mutataliyaini, azumin kwanaki biyu a jere fa aksar, ko fiye da haka, qasdan bila iftar, ka yi shi ba tare da ka yi buɗe baki ba. Wa huwa ma yusamma bil Wisal, shine azumin Wisal, li qawli sallallahu alaihi wasallam: iyyakum wal Wisal, iyyakum wal Wisal, ina gargaɗin ku akan azumi na Wisal. Bukhari da Muslim. Amma manzo sallallahu alaihi wasallam wannan ya keɓanta a gurin shi, yana yin azumin Wisal, kamar ka ce azumin tazarce, ka yi yau ka hada da gobe ba tare da buɗe baki ko sahur ba, shine azumin Wisal. Wannan an yi hani a kansa. Sannan kuma manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce: la tuwasilu, kada ku yi azumin Wisal, tazarce. Fa ayyukum arada an yi wasil, wanda yake so ya azumin tazarce, falyuwasil hatta sar, ya zarce kawai zuwa lokacin sahur ya buɗe baki. Sai na ƙarshe, saumu yawmu shak, azumin ranar da ake kokonto. Wa huwa yawmu salasina min shahri Sha'ban, shine azumi na rana ta 30 daga watan Sha'ban. Liqauli Ammar bin Yasir radiyallahu anhu, saboda faɗin Ammar bin Yasir, Allah ya da shi, yace: Man sama al-yawm alladhi yashukku fihi faqad asa Abul Qasim. Wanda ya azumci ranar da yake kokonto a cikinta, to hakika ya saba baban Qasim, shine Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rawahu Abu Dawud. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, kuma sallallahu alaihi wasallam ya ce: la taqaddamu ramadana bi sawmin qabla, kada ku gabaci wata Ramadan kuna azumi kafin wata Ramadan, bi yaumin, kwana ɗaya, aw yaumaini, ko kwana biyu, illa an yakuna rajulun, sai dai mutum ne da ya kasance kana ya sumu sauma, dama ɗabi'a sai yana yin azumin na filfili a lokaci kan lokaci, falyasumhu, to ya azumce shi. Rawahu Muslim. Muslim ne ya rawaito shi. Misali, yana yin wani azumi duk bayan kwana 2 yana azumi, to ya yi azumin kuma gobe sai aka tashi da watan Ramadan, a wannan babu shi, domin shi ya saba da wani aiki na ibada. Wannan su ne kwanakin da aka karhanta a azumtar su. Insha Allahu za mu haɗu da ku a darasi na gaba, sai mu ji kuma sabon darasi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
يا الله الله يا ربي يا الله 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 يا ربي يا الله الله يا ربي يا الله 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 يا ربي يا الله الله يا ربي يا الله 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 يا ربي يا الله الله يا ربي يا الله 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 يا ربي يا الله الله يا ربي يا الله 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 يا ربي يا الله الله.